Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
A kotun hukunta manyan laifuka ta duniya na ci gaba da gabatar da bayanai kan tuhumar da suke wa tsohon shugaban ƙasar Philippines Rodrigo Duterte. Ana zargin sa da aikata laifukan cin zarafin bil'adama wajen yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi.
Mr. Duterte authorized murder and personally selected some of the targets.
Ɗaya daga cikin masu gabatar da ƙarar kenan yake cewa Mr. Duterte ya riƙa ba da umarnin kashe mutane da kansa tare da zaɓar waɗanda wato za a kashe. Bayan lauyan sun kammala gabatar da bayanan ne wato kotu za ta yanke hukunci akan ko akwai isassun shaidu da za su ba ta damar sauraron karar baki ɗaya. A ɗayan ɓangaren, lauyan tsohon shugaban ƙasar Philippines ya faɗa wa kotun cewa mutumin da yake karewa bai aikata wani laifi ba. Gwamnatin Australia ta faɗa Birtaniya cewa za ta goyi bayan duk wata shawarar tsige kanin Sarki Charles, wato Andrew Mountbatten Windsor, daga jerin sunayen waɗanda za su gaji sarautar Ingila. Gwamnatin Birtaniyar ta ce tana tunanin samar da wata doka domin yin hakan, sai dai tana buƙatar amincewar mambobin ƙungiyar Commonwealth waɗanda Sarki Charles ne shugabansu.
And then we heard from another who said he'd been shocked by the scale of Andrew's
Wakilin BBC ya ce ɗaya daga cikin waɗanda suka kwarmata bayanai akan yadda ƙanin Sarki Charles ya riƙa rayuwa ya ce yadda Mr. Windsor ya riƙa kashe kuɗi ya bashi mamaki. A makon da ya gabata ne aka kama Mr. Windsor akan zargin aikata rashin ɗa'a a lokacin da yake riƙe da mukamin wakilin Birtaniya kan harkokin cinikayya, yayin da wata shaida ta bayyana a takardun Epstein a Amurka. Prime Minister Spaniya ya sanar cewa zai fitar da bayanan da ke da alaƙa da yunkurin juyin mulkin da aka yi da bai nasara ba, wato a cikin shekaru fiye da 45 da suka gabata. Pedro Sanchez ya ce akwai buƙatar ganin cewa gwamnatocin mulkin demokradiyya sun san abubuwan da suka faru a baya domin gina makoma mai ba da 'yanci. Makircin da aka shirya a shekarar 1981 da bai nasara ba ya shafi wani laftanar da wani wato gungun mutane da suka kutsa cikin majalisar dokokin ƙasar a wani yunƙuri na dawo da mulkin kama karya da sunan sarki. Yana da cikin abubuwan da suka faru a tarihin Spaniya da babu wani cikakken bayani a kansu. Ana kuma ganin takardun za su iya ba da ƙarin haske kan rawar da tsohon sarki Juan Carlos ya taka. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙasar Chadi ta rufe kan iyakarta da Sudan har zuwa wani lokaci. Sanarwar da gwamnatin ƙasar ta fitar ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin dakatar da kutsen da ƙungiyoyi da ke riƙe da wato makamai na Sudan ke yi a ƙasar.
In a statement, Chad's communications minister said he wanted to halt the risk of Sudan's conflict
Wakiliyar BBC ta ce a cikin sanarwa, wato a cikin wata sanarwa, ministan harkokin sadarwa na Chadin ya ce yana son ya daƙile duk wani haɗarin bazuwar rikicin zuwa ƙasarsa. A ranar Asabar da ta gabata ne aka samu barkewar fada a garin Altina da ke kan iyaka tsakanin mayaƙan RSF da wasu mayaka da ke goyon bayan sojojin Sudan. Wani hari da 'yan bindiga suka kai a jihar Plateau da ke tsakiyar Najeriya ya sanadin mutuwar gwamman mutane tare da barin wasu da munanan raunuka. Shugabannin ƙananan hukumomi sun ce maharan sun kai wa garin Ratatis hari da yammacin jiya Lahadi, inda da dama daga cikin mazauna garin sun tsere zuwa daji domin su tsira. Wannan dai shine hari na baya-bayan a jerin munanan lamuran da ke faruwa a Najeriya. Gwamnatin ƙasar ta fitar da sanarwar da ke cewa da dama daga cikin masu kai waɗannan hare-hare a cikin yankunan ƙasar ba 'yan Najeriya ba ne. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To, a gaishe da Raliya Zubairu da ta karanta mana labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Manyan laifuka ta duniya sun gabatar da tuhume-tuhumen da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Philippines Rodrigo Duterte. Ana tuhumarsa kan laifukan kisa da take haƙƙin ɗan adam a lokacin gangamin yaƙi da safarar muggan ƙwayoyi a zamanin mulkinsa. To, wakilar BBC Anna Holligan ta ga yadda zaman kotun ICC ya gudana, ga kuma fasarar rahotonta.
Masu shigar da ƙara sun bayyana munanan hare-haren da aka dinga kaiwa bisa umarnin shugaba Rodrigo Duterte, wanda aniyarsa ita ce murƙushe duk wani mai alaƙa da safarar muggan ƙwayoyi a ƙasar.
Tun a lokacin da yake magajin birnin Davao, Duterte ya kaddamar da wata tawagar da aka yi wa lakabi da Death Squad. Aikinta shine farwa waɗanda ake zargin 'yan daba ne, kuma ko a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar ya yi alkawarin zai umarci sojojin Philippines da su farauto da kashe duk wanda ake zargi da safarar ƙwaya. Ya kuma cika wannan alkawarin bayan nasara a zaɓen, inda ya kaddamar da gangamin Operation Double Barrel. Sojojin gwamnatin sun kaddamar da munanan hare-hare da kisan gilla a sassan ƙasar. Masu zanga-zanga sun cika wajen kotu a Hague tare da kiran alkalan su tabbatar da an hukunta Mr. Duterte kan laifin da ya aikata.
We will be here in the ICC. We will be here every step of the way until we get justice, until the police chiefs are there, until we see the changes that we want to see in the Philippines.
Ya ce za mu ci gaba da kasancewa a nan ICC tun daga farko har ƙarshen shari'ar nan, har sai an yi mana adalci, har sai an yankewa Duterte hukunci da sojojin da suka taimaka masa. Alƙalan kotun ICC na da zaɓin fara shari'ar nan da kwanaki 60 idan an samu isassun shaidu za a fara bayan sauraron ƙarar a yau Litinin.
To a gaishe da Amina Salo ɗan tata da fasarar rahoton Anna Holligan. To yanzu kuma sai Najeriya, inda al'ummar ƙananan hukumomin Barkin Ladi da Riyom na jihar Filato ke ci gaba da zaman ɗarɗar bayan wasu hare-hare masu alaƙa da ƙabilanci da aka kai, lamarin da sanadiyar asarar rayuka 12. Shekaru da dama kenan da al'ummomin manoma da makiyaya da ke yankin ke zargin juna da ɗaukar alhakin hare-haren da ake kaiwa al'ummominsu, duk da sulhun da aka daɗe ana kullawa a tsakani. Ga Ahmad Kabo Idris da ci gaban rahoton.
Bayanai sun nuna cewa an kai harin ne a lokuta mabambanta tsakanin al'ummomin ƙananan hukumomin Barikin Ladi da Riyom na jihar Plateau, lamarin da ya haifar da asarar rayuka. Zen Kefas shine shugaban matasa na ƙaramar hukumar Riyom, ya mun ƙarin haske akan yadda harin ya auku.
Ranar sati ana kasuwa Barkin Ladi. Matashi ne yana dawowa daga kasuwa, sun tare shi a hanya, sassare shi har mutuwa. Bai jima ba, jiya da yamma muka ji harbi kuma, an kewaye wani anguwa mai suna Dorowa, an harbi mutane wanda aka rasa rayukan mutane kusan 10, wasu suna asibiti.
Su waye suka kawo wannan hari?
Fulani ne sun kawo wannan hari.
Wannan babban zargi ne, ta ya kuka tabbatar da al'ummar Fulani ne?
Kai da sun shigo wurin ba su hallaka da mutane dukka da suka sami a wurin ba. Akwai wanda sun rayu, kuma wanda sun rayu suna da ido suna gani.
Wane hali ake ciki a nan?
Muna cikin halin juyayi da bacin rai.
Shin kun sanar da hukumomi bayan aukuwar wannan lamari?
Mun sanar da gwamnati.
Kamar wannan ne karan farko da aka kai irin wannan hari?
Ba na farko ba, ba na biyu ba, ba huɗu ba.
Garba Abdullahi Muhammad shine shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah reshen jihar Plateau. Ya mun ƙarin bayani akan yadda lamarin ya kasance.
Yara uku sun fito tafsiri, aka tare su, aka kashe su, aka yanka su. Ɗaya har ba kan shi ma. Aka zo aka yi jana'izar su a nan John Barkin Ladi. Sannan kuma akwai wasu yara kuma guda biyu nan kuma shi a Jol, karamar hukuma ta Riyom, su kuma suna kiwo ne, wasu suka far musu suka kashe su. To an samu gawawwakin guda biyu an binne su jiya da safe. Akwai mutum da yawan da ake neman su har yanzu.
Kamar wani hali ake ciki a nan inda al'ummarka take?
Yanzu dai ana cikin halin ɗarɗar, wanda har jiya da daddare akwai jami'an tsaro sun shigo sun kashe shanu.
Na sake waiwayar shugaban matasan ƙaramar hukumar Riyom, Zan Kefas, ko ina makomar sulhun da aka daɗe ana ƙullawa tsakanin al'ummomin?
Ba kira da ake kira domin zaman lafiya wanda ba za mu je ba. Za mu je, za a kira mu, mu yi zama, mu yi cuɗanya, mu yarda a rubuta da cewa a sa hannu. Amma mun gani a wannan karon, mun gani a kowane lokaci kamar yaudarar mu ne ake yi. Domin haka gaskiyan lamarin ya ishe mu, turin kuma ta kai ga bango.
Ko da na sake waiwayar Garba Abdullahi Muhammad, shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah, game da makomar sulhun da aka jima ana yi, sai ya ce.
Farko akwai wato rashin adalci daga ɓangaren gwamnati, daga ɓangaren wasu daga cikin hukumomi da kuma ma mazauna wanda ake zaune tare da. Idan aka yi ɓarna misali ko farm destruction, sai ya zama mutanen musu suke biya compensation.
Dukkanin ƙoƙarin da na yi domin ji daga ɓangaren hukumomi a jihar, haƙata bata cimma ruwa ba.
Shekaru aru-aru da suka gabata dai, al'ummar Fulani da manoma sun kasance suna rayuwa cikin zaman lafiya da mutunta juna, sai dai daga bisani dangantakar ta sauya, inda ake yawan kai wa juna hare-hare da ke haddasa asarar rayuka da dukiyoyi. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda wani lauya mai rajin kare haƙƙin bil'adama, Barista Hamza Nuhu Ɗantani, ya rubuta wata wasiƙa zuwa ga hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ƙasar, inda yake nuna damuwa dangane da yadda ya ce hukumar ta ɗauki batun zargin sacewa da kuma lalata da yarinyar nan Walida Abdulhadi da ake zargin ɗaya daga cikin jami'anta Ifeanyi Onyewe ya yi. A cikin wasiƙar, lauyan ya saka ayar tambaya kan dalilan ƙin miƙa yarinyar ga iyayenta da kuma abin da ya kira ƙoƙarin kare nata da hukumar ke yi. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi min.
Mun ga rahoto da su mutanen DSS suka fitar, suka wallafa shi a gidan jarida na Daily Trust a matsayin cewa ita yarinyar su jami'in DSS ba ma ɗauke ta yi ba. Wai wata mace ce mai suna Maryam ita ce ta ɗauke ta. To kin ga wannan abin ne kawai jawo hankalinmu, muka rubuta musu wasiƙa akan cewa su tabbatar cewa sun miƙa yarinyar nan zuwa ga iyayenta na farko, na biyu su bai kamata su yi binciken wannan lamari ba da yake a jami'in su ya shiga cikin wannan abun. Kuma na uku, bai dace ma a ce wai an saka ta ko an tilasta ta akan ita ta yi jawabi ba, wadda yarinya ce karama, kuma mahaifinta ya fito ya nuna cewa yarinya ce karama, kuma aka tilasta ta suka fitar da rahoto a jaridan Daily Trust akan cewa yarinyar wai shekaranta 22, sannan mutumin ma shi wannan wanda ake tuhuma, jami'in DSS ɗin nan, ya mata ciki. To so wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankalinmu, saboda mu ga cewa an mata adalci, kuma an yi wa iyayen adalci, kuma an yi wa kansu, kamar zan iya cewa su kansu mahukuntan adalci.
To yanzu kamar ina Walida take a yanzu haka?
Eto a rahoton da su DSS sun suka bayar sun nuna cewa walidan tana ƙarƙashin kulawarsu, wadda in kin duba a ƙarƙashin doka ba wata doka da ta ba wa DSS wai ta kula da yara wadda suke da wannan matsakaicin shekaru, kuma ba wata hukuma ko doka da ta ba wa DSS su riƙa ajiye yaro ko kula da yaro.
Na'am, to shi wannan jami'in na hukumar da ake zargi, shin kamar shi kuma yana ina ne yanzu haka, yana me ake ciki game da shi?
Eto a jawabi da su hukumar DSS suka fitar a yadda muka karanta a gidan jarida, wai yana ƙarƙashin bincike. Mu abin da ma ya ƙara ja mana hankali shine ya za a yi a ce mutumin da jami'in tsaronku ne, ma'aikacinku ne, kuma shi ne ake zargi, kuma zargi ne wadda ma zan ce yake da ƙarfi, wadda cikin nan akwai yarinyar nan ƙaraman nan tana nan, inda aka ɗauke ta yana nan a bayyane, sannan kuma ku ce ku riƙe yarinya kuma kuna binciken wannan jami'in naku. Ai kowa ya san babu ma'adalci a cikin abun nan, wannan zalunci ne, kamar zan iya cewa babakere ne kuma.